Bismillahir Rahmanir Rahim. Ladidi Kwadaga, babi na 12. Kafin ya rufe bakinsa, Ladidi ta yi wani irin yunkuri inda ta buge Janaral da yake tsaye a kanta yana tofa mata addu'a, duk da ta zo bakinsa kan Hakim ta yi gadan-gadan. Ganin da gaske take tayo kansa za ta dafa jikinsa, da sauri ya buga tsalle ya gefe guda cike da al'ajabi. Abin da yake faruwa, tabbas yarinyar aljanu take yi, domin dai duk lafiyar mutum ba zai dinga wannan buge-bugen ba. Janar ya je ya ɗauki wayarsa da sauri ya kira wayar malam ya ce maza ya zo, babu lafiya. To da yake gidan malam ɗin babu nisa da su, minti 10 ya shigo cikin falon. Ya san tun da aka kira shi abin ya ji tara. Kan Ladidi yayi da ke kwance tsakiyar falo tana wani irin matsu tsugu. Kumfa na fita daga bakinta, ga idonta duk ya jirkice, gashin kanta ya yamutse. Duk mai imani a lokacin sai ya tausaya mata. Hakim da ke tsaye bakin ƙofa ya ji ta bashi tausayi. Babu shakka aljanu iri-iri ne, akwai masu taimako akwai kuma mugaye. Ya lura waɗanda suke kan yarinyar mugaye ne sosai. Ta bashi tausayi ganin yadda duk halittunta suka jirkice. Malam na riƙe hannunta guda ta nutsu ta daina abin da take yi. Addu'a ya fara tofa mata a jikinta da fuskar ta. Tsawon minti 20 suka ji wata irin murya na magana. "Ka bari, ba ma so, kana takura mana da mu da jaririyarmu." Malam ya gyara murya ya fara magana kamar haka. "Kun ce ba kwa so a yi muku addu'a kuma kun ƙi ku rabu da yarinyar nan ta samu lafiya, yanzu me ya kawo ku? Ko kuma kun manta da alƙawarin da kuka ɗaukar min na cewar za ku ƙyale yarinyar nan ta yi rayuwarta kamar yadda kowa yake yi?" Cikin shaƙaƙƙiyar murya suka ji an ce, "Mu ba laifinmu ba ne, ga mai laifi can." Duk suka juya suna kallon Hakim da ke tsaye bakin ƙofa yana cike da mamaki ana magana da aljini a cikin gidansa. Lalle daɗi ya ɗauko wa kanshi masifa. Malam ya ce, "Dole ku yi haƙuri da shi tunda yayanta ne kuma ɗan gida ne, idan dai baya gari ne kwana 2. Idan kuma kun ƙi haƙura to ni zan ƙona ku, komai yawan ku ba ku fi ƙarfin ayar Allah ba." Wani irin siririn kuka suka ji Ladidi tana yi tana shaƙewa, sannan suka ji wata irin murya ba irin ta ɗazu ba tana magana kamar haka. "Kada ka ƙona mu, domin mu ne garkuwa a jikinta, mu musulmi ne kuma muna tsare ta daga sharrin jinsin mu masu cutarwa. Muna so ku ja jariri kunne ya fita daga sabgar mu da ta jaririyar mu, domin kullum muna kusa da ita, muna bibiyar lamuran ta, shiga hankalinsa da mu, babu ruwansa da mu." Malam ya ce, "Kuma babu ruwanku da shi, kuma kar wanda ya sake ya kulla masa wani sharri a ciki, wallahi sai na ƙone shi kurmus." Shiru na tsawon minti 5 babu wanda ya ce komai. Ladidi suka gani ta faɗa a gurin rigib, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Malam ya miƙe tsaye yana kallon Janar da yake kallon Ladidi cike da tsananin ƙauna da tausayinta. Hakika da yana da yanda zai yi da ya cire mata waɗannan kafiran aljanan da suka dame ta suke wahalar da ita. Gami da hana ta sakewa sosai yake tausaya wa yarinyar a rayuwarsa. Malam ya ce, "Yana da kyau ku kula kuma ku kiyaye abin da zai bata mata rai, musamman kai," ya faɗa yana kallon Hakim da ke tsaye bakin ƙofa yana mamakin al'amuran. Ya ci gaba da cewa, "Ka ji ƙorafinsa akan kai, don haka ka kiyaye abin da zai sa su kusanto jikin yarinyar har ta kai su gaba ta wahala irin wannan. Domin ni da ku duk mun san cewa jinni ba ƙarya ba ne, kuma waɗanda suke jikin yarinyar manya ne. Yana da kyau a kiyaye ɓata mata rai ko kuma a yi mata abin da ba ta so. Insha Allah ni na alƙawarin duk sai na raba ta da mugayen cikinsu da izinin Allah." Janar ya ce, "Insha Allah za a kiyaye, kuma dama ta kwana 2 ba su motsa ba. Wannan ma tsautsayi ne, Ubangiji Allah ya yi mana tsari daga sharrin su." Malam ya ce amin. Yana ƙoƙarin tafiya ne Janar ya ciro kuɗi masu yawa ya bashi. Da ƙyar karɓa yana faɗin shi ba don kuɗi yake taimakon yarinyar ba, akwai yanayi ne don Allah. Janar ɗin ya ce shi ma ya sani, kyauta kawai ya bashi. Sai da girmama juna suka yi sallama. Sosai Janar ya yi wa Hakim faɗa kan ya fita daga sabgar Ladidi ko don gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. To shi ma Hakim ɗin nashi ɓangaren ya fahimci komai, kuma yanzu ya gane cewa duk abin da Ladidi take yi bayan kanta ba ne, jinni ke sa ta. Yayi alƙawarin fita sabgar ta har abada, tun da dai shi daɗi ɗin ya ji ya gani zai riƙe ta a haka, shikenan, Allah ya taya shi riko. Ladidi bata farka daga barci ba sai kusan dab da magariba sannan ta farka, jikinta duk ya mutu, ko ina na yi mata tsami. Tunda ta ji ta farka da mugun ciwon kai ta san ta yi iska. Tana share hawaye ta miƙe ta shige ɗakin ta wanda aka mallaka mata a gidan. Zama ta gefen gado tana kuka, domin ita ma har ga Allah ta tsani wannan abin da take yi. Dan dai babu yanda za ta yi ne, addu'a take cikin ranta akan Allah ya yi mata. Ko da Hajiya Asiya ta fito daga ɗaki ta ga babu Ladidi a falo, nan ta fahimci ta farka daga bacci. Kicin ta shige kawai tana girgiza kanta, gefe guda kuma tana tausaya wa yarinyar da irin ta takaddarar. Ladidi ko ruwa ta haɗa mai zafi ta yi wanka duk dan ta ji daɗin jikinta, ta fito ɗaure da alwala ta shirya tsaf ta fito falo. Lokacin babu kowa sai ta zauna kan kujera tana jiran kiran sallar magariba. Salim ne ya shigo falo ya ganta ita kaɗai ya ce, "Minna, 'yan mata ta gidan Yusuf, ba da kanki a sare." Hararsa ta yi ta ɗauke kanta, shi kuma ya sa dariya yana faɗin, "Komai abin ki Yusuf zaki aura." Ita dai shiru ta yi masa, shi kuma ya shige ta yana ci gaba da tsokanar ta har Hajiya Asiya ta fito daga kicin.
Ta ce, "Sarkin tsokana, ka zo za ka dame ta ko?" Ya ce, "Shigowa ta kenan wallahi mama, yau ina Salima take ne? Tun safe ban ganta ba." Hajiya Asiya ta ce, "Ta yi ni gidan su ƙawarta, amma dai yanzu ta ce min tana kan hanya." Hakim ne ya shigo falo yana sanye da jeans a jikinsa, sun yi masa kyau sosai, ya taje lafiyayyar sumar kansa. Salim ya ce, "Yauwa bro, zo ka bani tsaraba ta da kai min alkawari." Hararsa Hakim ya har ya karaso tsakiyar falo, ganin Ladidi a zaune sai ya juya dining ya nufa yana ya matsa fuska. Zama ya kan kujerar dining, Hajiya Asiya ta fito daga kicin ta gan shi, fuska ta saki a nutsa ta ce, "Dama yanzu nake shirin aika a kira ka, domin ɗazu na ga ba wani abincin kirki ka ci ba." Murmushi a hankali ya ce, "Ni kam na ƙunshi mama, karki ce sai na ci wani abinci yanzu, ciki na zai fashe." A shagwaɓe ya faɗi maganar. Ladidi da ke zaune a can falo tana jin su ta a bakinta tai tana mamakin sa. Gotai gotai da shi na shagwaba, a ganin ta shirme ne. Hajiya Asiya ta ce, "To shikenan, ba zan matsa maka ba. Ai cikin ka ne yanzu dai ba ni labari, domin dai tun ɗazu nake tsamayen ka." Hakim ya lumshe idonsa da ya tuno da Sara ya ce, "Mama, na yi budurwa fa, kuma insha Allah ita zan aura domin na yaba da ɗabi'unta." Janar ne ya ƙaraso gurin. Hajiya Asiya ta ce, "Yau ga daɗi na a yi maganar da shi, amma dai gaskiya na ji daɗin wannan al'amari." Janar ya ji duk abin da suke tattauna amma bai ce musu komai ba, cin abincinsa kurum yake. Hajiya Asiya ta ce, "Daɗi, kana jin mu fa da Hakim, ka ƙi cewa komai." A natsa ya ce, "Allah ya sanya alkhairi, Abdul girma ya zo." Dariya Hakim ya ce, "Daɗi, da wuri fa nake so a yi komai a gama." Janar ya ce, "Ai ba matsala, ni zan sanya a yi min bincike kan yarinyar, Allah ya kai mu lokacin." Hakim ya ji daɗin haɗin kan da ya samu gurin mahaifin nasa, ya san kuma ko da ya yi bincike ya samu labarin cewar Sara tubabbiya ce ba zai hana auren ba. Sanin halin daɗin nasa ya sa yana da sauƙin kai da ba wa kowa damar zaɓar abin da yake so. Yau kwanan Hakim 3 da dawowa, kuma tun ranar da abin ya faru bai ƙara shiga harkar Ladidi ba. Wani sa'in ko falo ya shigo ya tadda ita a zaune fita yake yi, saboda san baya buƙatar abin da zai haɗa shi da ita. To ita ma Ladidin nata ɓangaren haka ne, kwata-kwata idan yana guri ba ta sakewa a gidan, shi yasa duk sanda ta ji motsinsa a falo ba ta fitowa har sai ya fita. Yusuf ya dage fa da gaske yake yi, shi san Ladidi yake. Janar ya san da maganar, haka ma mahaifinsa duk sun san da maganar. Shi dai Janar har yanzu bai ce komai ba, yana dai kallon yadda Yusuf din yake shige da fice a gidan. Da yanda yake wa Ladidi hidima, sutura iri-iri, wani ma ba na ƙasar ba ne, ga katuwar waya da ya siya mata. Hakim kan kallon sa yake yana mamakin sa da irin ibtila'in da yake so ya ɗauko kansa. Yarinyar da take da tawagar aljanu a kanta ita ce zai aura, lallai Yusuf ya ci kai. Shi kam Yusuf ya matsa wa dadinsa dole ya zo ya nema masa aure gurin General. Haka nan ya zo a lokacin ne kuma General din ya ce ya bari tukunna, zai je nemi izini daga gurin iyayenta, domin shi ma ba a bashi damar ya aurar da ita ba. Mahaifin Yusuf ya ce, "To hakan ya, idan ka tashi tafiya sai mu je tare." To da wannan suka rufe magana. Hakim ya so ya zuga Yusuf kan ya fasa auren Ladidi, a cewarsa tana da girka girkan jinnu, wata rana yana ji yana gani za su dame shi. Yusuf ya yi nisa a ƙaunar Ladidi, ya ce ko bishiyar kuka ce akan ta shi ya ji ya gani. Hakim dariya yake masa yana yi masa kallon mara hankali. Tunda mahaifin Yusuf ya zo wa daɗi da maganar ya sa kansa cikin damuwa, tabbas tsakanin Hakim da Yusuf a gurinsa ɗaya ne. Amma idan son samu ne, shi kam ya fi so Hakim ya auri Ladidi, saboda yadda Allah ya zuba masa ƙaunarta cikin zuciyarsa dole ya yi wani abu akan al'amarin. Salima da Ladidi ne zaune a falo suna hira lokacin Hajiya Asiya tana kicin ita da mai aikin ta. Hajiya Asiya lemu ta haɗa na zoɓo tsaf ta kammala ta sanya a firij. Beto mai aiki ta hau gyara gurin, ita kuma ta fito daga kicin ɗin. Ladidi duk jinta take a takur a gurin sakamakon shigowar dodon ta Hakim wanda yake magana da Salima. Ganin zaman da take gurin bashi da amfani yasa ta miƙe da sauri za ta bar gurin. Cikin ba da umarni ya ce, "Ki koma ki yi zaman ki, ni fita zan yi, ban ga dalilin da zai sanya idan kin ganni a guri sai kike damun kanki. Wannan zai nuna wa mutane cewa kamar wani abun da na yi miki." Ladidi ta wuce shi kawai ba tare da ta koma ta zauna ba. Salima ya kalla ya ce, "Kin gani ko yanzu idan daɗi zai gani zai ce ni ne nake takura mata." Salima ta ce, "Ni ma faɗan da nake mata kenan cewar ta dinga sakewa da kowa, kai ɗin ma yanzu ka gane ba ta da lafiya duk abin da take yi." Hakim ya ce, "Ni tuntuni dama na fahimci yarinyar tana da matsala, ni kam yanzu babu ruwana da ita bare aljanun ta tashi a ce ni ne." Salima ta sa dariya tana faɗin, "Ni kaina yanzu na daina jin tsoro wallahi, da ne dai nake jin tsoro idan suka tashi." Taɓa bakin sa ya zauna kan kujera tare da faɗin, "Da yake kawo min abinci, yunwa nake ji." Salima ta miƙe da sauri ta nufi kicin. Ladi duk na cikin ɗakin zugum ta yi kan gado tana tuno fuskar Hakim, yanzu take ganin kyawunsa sosai, ta ji zuciyarta na masa wani irin so. Cikin zuciyarta ta ce, "Allah ya sa daɗi ya ce ya aure ni, da na ji daɗi." Ita kaɗai take zancen zuci kafin ta kwanta kan bed ɗin tana lumshe ido cike da soyayyar Hakim ɗin.
Da daddare bayan sun gama dina, General ya kalle su a natse ya ce, "Za mu je Kano, ƙauyen ɗan Kunkudu, za mu je mu dubo su Mai Koko. Bayan haka kuma zan nemi izini daga gurin waliyan Aminatu." Hakim ya ce, "Daddy, Allah ya sanya alkhairi, ni kan ba zan samu zuwa ba." Janar ya ce, "Dole sai ka je, baka da wani uzuri da zaka kawo min na yarda da shi." Sun koyar da kansa yana sakin dariya. Salima da Salim kan murna suke za su je gidan gona. Ladi dukan babu wanda ya kai ta farin ciki, sun koyar da kanta ta cikin jin daɗi. Hakim ya dinga mamakin ta, sau kusan huɗu suna haɗa ido da shi, sai ta yi sauran kau da kanta tana sakar masa murmushi. Abin ya ɗaure masa kai sosai, daga ƙarshe sai ya fara tunanin ko aljananta ne za su motsa. Tashi daga gurin yana tsaki a zuciyarsa ya ce, "Haka kurum ki dinga dariya kamar wata shashasha." Waje ya fita ya zauna kan wata irin kujera ta hutawa. Waya ya fito da ita ya kira rabin ransa Sara. Ladidi kuwa haushi ta ji da ya tashi daga gurin, tana jin daɗin kallon kyakkyawar surar shi da muryarsa mai daɗin sauraro. Ikon Allah, ita kanta mamaki take, lokaci guda Allah ya ɗora mata son shi da ƙaunarsa. Washe garin ranar suka shirya tsaf har da Yusuf suka tafi Kano ta Dabo tumbin giwa. Kano ko da me ka zo an fika. Tun mota Ladidi take murna da dariya, Hakim na yi mata kallon mara hankali. Lokaci lokaci yana jan tsaki, musamman idan ya ga irin rawar jikin da Yusuf yake yi a kanta. Shi fa dan Daddy ya matsa masa ne, da babu abin da zai sanya ya haɗa tafiya da mara hankali. Sunan da ya sa mata kenan. Mai Koko na zaune a tsakar gida tana sauraron rediyo, kawai Ladidi ta faɗo gidan babu sallama ta yi kan Mai Koko tana ihu. Iya ta miƙe zaune da sauri tana murna da farin ciki, sai shafa jikinta take tana mutsaka idan ta faɗi take. "Yawa nake gani a gabana, Ladidi na ce ta zama babbar mace. Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka, ashe dai zan sake ganin ki Ladidi ta Mai Koko." Kafin iya ta rufe bakinta Ladidi ta faɗa a gurin tana turce-turce, sai birgima take a tsakar gida, wata farar kumfa na fitowa daga bakinta. Hakan ya daidai da shigowar su Hakim gidan. Janaral ya kanta da sauri har suna buga karo da Mai Koko wacce take ta faman salati da sallallami. Hakim, Yusuf, Hajiya Asiya, Salima da Salim duk suna tsaye suna kallon ikon Allah. Wani irin buge-buge take tana mutsugu a filin tsakiyar gidan. Mai Koko hankalinta a tashi take salati tana kuka tare da faɗin, "Ni yar nan Ladidi daga zuwa sai ki faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Janaral ya durƙusa gabanta yana mata da Hakim da ke can gefe a tsaye ya ƙaraso gurin shi ma domin ya ba da taimakonsa. A zabure ta miƙe bakinta da wata irin farar kumfa ta fara magana wacce harshen tana harɗewa, kai daga jin maganar kasan ba ta mutane ba ce. "Kar ka kusanto inda muke, kullum kana taɓa mana godiyar mu, mun tsane ka, ba ma ƙaunar ganin ka a nan gurin." Babu tsoro a tare da shi ya ce, "An ƙi a matsa daga gurin." Babu tsoro a tare da shi ya ce, "An ƙi a matsa daga gurin. Ni nan da kuka gani, ko sarkin ku ne ya zo bai isa ya sanya na bar gurin nan ba, ko an faɗa muku tsoron ku nake ji." Karatun Alkur'ani ya fara yana tofa mata a fuska, idan ta so makakkafiya, wata irin murya ta yi magana da ita ba ta ɗazu ba. "Ka ƙyale mu, za mu gusa yanzu. Dalilin zuwa mu shine muna murna da haɗuwar mu da godiyar mu, shine muka zo za mu jirge yanzu. Ka daina mana wannan karatun, kar ka ƙona mu, babu ruwanka da mu." Hakim ya ci gaba da kwararo karatun rigiya yana tofa mata a fuska. Wata irin ƙara ta kurma ta zube a gurin, bakinta ya daki kasan gurin sai jini ya soma zuba daga bakin. "Wato kana so ka ƙona mu ko? Za mu ɗauki fansa, ka ƙona min jariri na." Wannan muryar da take magana irin ta mata ce ta ci gaba da yin wani irin kuka mai shishshika kafin ta zube kasan gurin kamar matacciya. Janaral ya ce, "Alhamdulillah sun gusa, Allah ya kiyaye gaba." Hajiya Hasiya ya kalla ya ce, "Ku ɗauke ta ku shiga da ita ɗaki, kin san dai wannan baccin ba zai sake ta ba sai gobe kuma." Hajiya Asiya da Salima suka fara kici-kicin ɗaukar Ladidi suka kasa saboda wani irin nauyi ta yi musu. Ya ce, "Idan ba za ku iya ba, Yusuf ya ɗauke ta." Yusuf ya ji gaban sai ya faɗi tun lokacin da Ladidi ta fara iskar ya tsure, idan akwai abin da yake tsoro a duniya bai wuce aljanu ba. Shi tun da ake faɗar abin sai yau ya gani, sai ya ji Ladidi duk ta fita masa daga rai, tsoronta ma yake ji. Da ƙyar ya ƙarasa wurin Hakim na kallon sa yana rawar hannu, dariya ya bashi sosai dan ya lura da yadda ya tsorata. Yusuf ya kasa ɗaukar Ladidi sai diri-diri yake har da ɗin ya fahimta da tsoronsa, abin ya bashi mamaki sosai. Ya kalli Hakim a natse ya ce, "Kai, ɗauke ta." Hakim ya tartara hannun rigarsa ya cicciɓe ta a hannu. Mai Koko ta shiga ɗakin da sauri ta gyara gadon ya kwantar da ita ya fito daga ɗakin. Katuwar tabarma ta shimfiɗa masa suka zazzauna, sai sannan aka shiga gaishe-gaishe da tambayar bayan rabuwa. Mai Koko ta ce, "Gaskiya na ji daɗin zuwan ku Alhaji, na sha kewar Ladidi matuƙa, sai dai wannan tashin hankalin da na gani ya sa jikina ya yi sanyi. Alamu sun nuna ta daɗe tana iska a gurin ka dama, jama'a da dama sun daɗe suna faɗa min cewar ba ita kaɗai bace, ina ƙaryata su." Mai Koko ta ƙarashe maganar tana goge guntun hawayen da ke fuskarta. Janar ya gyara zama a natse ya soma fayyace wa Mai Koko abubuwan da suka faru bayan tafiyarsu da Ladidi.
Mai koko ta sake goge hawayenta ta ce, a gaskiya Alhaji, babu abin da za mu ce da ku sai dai addu'a. Haka dama labarin Ubangiji yake, sai ya haɗa ka da mutanen arziki. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi nisa ɗawainiyar da kuka yi da ita. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi, mun gode da wannan karamcin. Dalar ya ce, babu komai iya, duk yi wa kai ne, ki daina godiya, domin ni ina ji a jikina kamar ni ne na haifi Aminatu. Ina tausaya wa rayuwarta matuƙa saboda larurar da take da ita. Amma insha Allah babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji a wannan duniyar. Da izinin Allah duk shaiɗanun da suke jikinta za su rabu da ita idan aka dage da addu'a da neman kariya gurin Allah. Mai koko ta ce, insha Allah. Sai maganar mai neman auren nata, ina ganin gwara a sanar da shi halin da ake ciki, idan ya ga zai iya auren ta haka sai a bashi. Ya kamata dai a sanar da shi tana da iskokai. Hajiya Asiya ta ce, insha Allah ba zai ki amincewa ba. Yusuf, ka yi magana mana. Yusuf ya yi ƙasa da kansa ba tare da ya ce komai ba. Janaral tuntun ya fuskanci akwai matsala a tare da shi, ce, kar ka rufe mu Yusuf, ka faɗi gaskiyar abin da ke cikin ranka, tunda ka ga mun gama magana da mahaifinka. Shin kana son auren Ladidi cikin wannan halin ko kuwa? Shiru yayi bai ce komai ba. Duka suka sha jinin jikinsu. Hakim ya ce, Daddy, ka bari za mu yi magana da shi insha Allah. Mai gogo ta ce, ai gwara ka zuga shi ki auren ta, dama ba ƙaunar ta kake ba. Hakim ya ce, haba iya, ina ƙaunar ta mana, tunda musulma ce. Halin da ta shiga yanzu ya bani tausayi sosai. Ni ma zan ba da ta gudunmuwar gurin ganin Allah ya raba ta da waɗannan shaiɗanin da suka. Mai koko ta ce, yanzu na ji magana mai kyau daga bakinka. To babu laifi. Allah dai ya magance mana. Duka suka amsa da amin. Miƙewa suka yi za su tafi. Mai koko ta ce, yanzu Alhaji ba za ka zauna ku ci abinci ba? Kun yi mana zuwan ba zata, babu wani shiri, gashi Dalha baya gani. Ku tsaya mana ku ci abinci. Suka ce babu komai, idan suka sake dawowa sai ci. Har waje ta rako su. Yara sun cika ƙofar gidan suna leƙen gidan. Burin su kai su ga Ladidi, an ce masu ta zama yar birni, ta yi kyau, ta ƙara girma. Alawiya ta ce, iya, wai da gaske Ladidi ta zo? Mai koko ta ce, i, tana ciki tana bacci, sai dai ku dawo gobe sai ku gaisa. Hakim ko kallon sa yake yana mamakin ƙauyenci, sai shashafa motar suke. Dan da ƙyar ma suka matsa musu guri suka shiga motar. Abin da ya daure masa kai shine bai wuce ganin yadda matan aure suke leƙo da kansu ta jikin katangar gidajensu ba suna leƙen. Tsaki kawai yake ja yana jiran su Daddy ɗin su gama maganar da suke. Shi ya tsani ƙauyenci a rayuwarsa, ko me abin leƙe oho. A gajiye suka isa gidan gonar ta su. Salima ta shiga kicin ta fara haɗa masa abin da za su ci, domin dai dukkaninsu akwai yunwa a tattare da su, ga kuma fargabar Ladidi da aljanunta. Tare da Toli ya fito da wani ƙarami a hannunsa yana goge kansa. Ido ya tsira Yusuf da ke kwance ya tsira rufin ɗakin ido, ya ce, yaya dai namiji, ka tsinduma cikin tunani? Wannan al'amari fa babu lalle babu dole. Kawai idan kana ganin ba za ka iya zama da yarinyar nan haka ba, to ka fito ka faɗi gaskiyar ka, kar ka rufe kowa, ka faɗi abin da ke zuciyarka. Yusuf ya miƙe zaune da damuwa a tare da shi ya ce, aboki, akwai matsala wallahi. Hakim ya zauna kusa da shi yana shafa mai jikinsa ya ce, wace irin matsala ce? Ya ce, ni fa tun da ake faɗin lamarin nan ban taɓa shiga ruɗu da damuwa ba irin yau. Ka san Allah ina da tsoron aljanu, bana ji zan iya auren ta gaskiya. Maganar kenan. Hakim ya dinga dariya yana nuna shi da hannu ya ce, dama ni na rasa abin da ya ruɗe ka da yarinyar. Ban sani ba ko farar fatar ce ta kwashe ka, yarinya sai ramar tsiya, kullum aljanu na tsotse mata jinin jikinta. Ai ko a kafa aka ɗaura min ita sai na kwance na yar. A wannan zamanin ka auri mai lafiya ma yaya aka kaya, ballantana mai jin da kullum gidanka babu zaman lafiya. Yusuf ya ce, na haƙura da aurenta duk da ina masifar santa, amma tsoron aljanunta ba zai bari na samu natsuwa da ita ba. Hakim ya ce, dalla ka daina wannan maganar aljanun me? Idan na ji kana faɗin kana tsoron su haushi kake bani. Kai da kake da maka mai a hannunka, addu'a ta wuce komai. Yusuf ya ce, duk da haka dai Alhaji na haƙura. Hakim ya ce, shikenan, kar ka damu, zan sanar da Daddy abin da kace, na san ba zai ɗauka da zafi ba. Ƙananan kaya ya sanya a jikinsa suka fito. Lokacin duk sun haɗu kan wata katuwar dadduma harabar gurin suna cin abinci. Suna zama Salima ta soma haɗa musu nasu. To bayan sun gama ci ne kowa ya yi masa wurin. Salima da Salim suna cikin lambunan gidan suna zagaye. Hajiya Hasiya kuwa ciki ta koma domin ta huta. Hakim ya ce, Daddy, Yusuf ya fasa auren yarinyar nan domin yanzu mun yi magana da shi a ɗaki, ko ba haka ba ne? Ya faɗa yana kallon Yusuf ɗin da ya sun koyar da kansa ƙasa. Janaral ya dake kashin gide ya ɗago da kansa yana kallon Hakim ɗin da mamaki, wato shine mara kunya mai bakin magana. Gaskiyar iya kenan da take cewa zai zuga Yusuf ɗin, shi ma yanzu ya yarda da haka. Janar ya kalli Yusuf ya ce, haka ne Yusuf, ka fasa auren Ladidi? Yusuf ya kasa da kansa yana jin kunyar Daddy ɗin ya ce, na fahimta yanzu, kar ka damu, Allah ya sa haka shi fa alkhairi. Yusuf ya ce, amin Daddy, Allah ya zaba mata wani mijin wanda ya fi ni. Janar ya ce, insha Allah. Kai Hakim, tunda kai na lura a tsaye kake ta kowane fanni, baka jin kunyar tunkarar kowa da magana, kuma na lura aljanun Aminatu ba sa tsorata, ina ganin kai kaɗai ne ka dace ka aure ta, saboda haka za a ɗaura auren ku da ita kafin mu bar garin nan.
Da sauri Hakim ya ɗago kansa yana kallon mahaifin nasa. Janar ya ce, "Ka kalle ni da kyau. Ka san dai idan na faɗi magana ba ta tashi, tunda kai na lura baka shakkar kowa kuma baka jin tsoron kowa, na san zaka iya rayuwa da aljanun Aminatu. Ina fatan zaka riƙe man ita da mutunci." Bakin na rawa ce, "Daddy, Sofiya ba ni fa, ina da mata. Dama ina so in faɗa muku ne kafin na koma bakin aiki." Janar ya ce, "Ya rage naka kuma, ka yi jinkirin faɗa tun wuri. Da na san da maganar zaɓin naka ba zan yanke wannan hukuncin ba." Hakim ya ji wani irin gumi na zubo masa. Yaya ma za a iya zama da Ladidi? Ya tsane ta, ya tsane ma mai kama da ita. Sunanta ya ji an ambata sai ya ji ɓacin rai, ya san halin darinsa baya magana ɗaya. Kamar yadda ya faɗa sai an yi. Zuciyarsa ta ce masa kawai ka tattara ka gudu. Idan ya ga baka nan ai dole ya haƙura. Janaral kamar ya san abin da yake kimsa a cikin ransa ya ce, "Kar ka yi tunanin guduwa, domin ko ka gudu ba za a fasa ɗaurin auren ka ba. Ka a wanke maka ita tas a kawo maka ita har inda kake, gwara ka tsaya a yi komai a natse." So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.